Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda
muryar daɗin a dakushe ya fara magana. Rehana, ki yi min rai don Allah, kar ki ce za ki tafi ki bar ni. Kunyarki da kunyar yadda zan tunkare ki ya sanya na kulla kaina tsawon wannan kwanakin, saboda bani da wani abu da zan gaya miki wanda zan wanke kaina. Na san cewa na rusa dukkan wata yarda da aminci da ke tsakaninmu. Ka yi haƙuri, na roƙe ka nema. Komai da ka yi min na yafe maka albarkacin ɗanka, amma a yanzu ina buƙatar shaidata saboda ina son na koma ƙasata cikin ahalina na ƙarasa rayuwata.
A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, ku biyo ni domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa.
Har yanzu da aurena a kan ki Raihana, saboda bayan na rubuta saki guda ɗaya, mun yi rigima sosai da Hafsa a sannan, duk da ba a ganki ba, ba nan. Ganin yadda ran Hafsa ya ɓaci sai na ce na maida ki, kuma daga ranar har kawo yau a yanzu ban janye ba, sai dai in sake jaddada miki cewa ke matata ce. Hafsa ita ce shaidata. Wannan nauyin numfashi Samir ya sauke, yanayin wani sanyi yana ratsa zuciyarsa. Sai dai cikin lokaci kaɗan mamma ta kafe kan bata san wannan ba, don haka Samir ya zara jikinsa daga ɗakin, bai kuma tsaya a ko'ina ba sai ɗakin Hajiya Ƙarama. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya gaya mata abin da ke faruwa a sashen daɗin. Da kuwa ta watsa masa, don ƙaniyarka me yasa zaka raka ta? Me yasa baka zo ka same ni ba tukunna? Kanshi ya shafa yadda ya ga Hajiya Ƙaraman ta miƙe cikin gaggawa, ya san komai zai daidaita. Mayafinta ta ja kuwa ta fice, shi kuma ya koma ya zauna cikin kujeran da ke ɗakin yana sauraron dawowarta. Kusan awa guda Hajiya Ƙarama ta sake dawowa, da alama an sha fama an sha gwagwarmaya, sai da yanayin fuskarta kawai ya tabbatar masa komai ya daidaita. Ka je, yaya yana son ganin ka. Tsam ya miƙe ya bi bayanta har zuwa sashen daɗin. Kallo ɗaya musu, dariya ta so kubce masa. Fuskar daɗi wasai, sai dai mamma da har yanzu a cunkushe take, fuskar tana nuna fushi, amma kuma idan kai mata kallon tsanaki zaka san cewa fushi ne ake yi irin na masoya. Gaban daɗi ya ƙarasa ya duka. Ga daɗi, gyara zaman sa yayi yana kallon sa. Samir, ina son in sake neman afuwar ku ne gaba ɗaya kan dukkan wani abu da ya faru. Dadi, ka sa a ranka ni dai a wajena kamar komai bai faru ba. Sai dai ina son dukkaninku ku yi min afuwa saboda na aikata wani babban kuskure watanni masu yawa da suka shuɗe, kuma na kasa gaya wa kowa a cikin ku. Duk suka yi, kowa yana dubansa, kowa kuma da abin da zuciyarsa take ayyana masa. Aka rasa mai magana sai daɗi. Na yarda da kai Samir, ko me za ka aikata ina da kyakkyawan fata da zaton ba zai zama mai muni ba da zai cutar da al'umma ko mutuncinka. Kada ka ji komai, sanar da ni. Zama yi sosai cikin nutsuwa ya shiga shaida musu dukkan abin da ya faru tun daga lokacin da ya fara sanin Bilal, rayuwar Kaltum har zuwa yadda auren ya ɗauru. Alhamdulillah, Hajiya Ƙarama ta furta tare da wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Mun gode wa Allah da ya sanya iya haka ce ta faru. Hankalina har ya kwanta. To ga mamma da daɗi ma kusan abin da ya faru kenan, saboda ya sanya kowa a cikin taraddadi. Sai dai amsar daɗi ta sake kwantar masa da hankali. Ko da Kaltum bata zauna da mu ba, ko da ita ke da buƙatar ta aure ka, tabbas za mu aura mata kai. Bari ma tun zuwanta babu wanda bai yaba da ɗabi'u da halayyanta ba. Ba na jin a duniya akwai yarinyar da zan so ban da kai bayan ita. Amsar da ta fito daga bakin mamma kenan. Sai ya rintsi idanu yana tasbihi ga Ubangijinsa. Lalle duk wanda ya nufanci Ubangiji wajen aikata wani aiki, to babu makawa zai shige masa gaba, zai share masa hawayensa. Hakanan duk wanda ya ji tsoron Allah zai samar masa mafita, zai kuma azurta shi da inda baya zato. Yana tsaye gaban madubi yana sharce ruwan kansa, yana kuma kallon kansa a madubi. Sosai fuskarsa ta wadatu da murmushi, musamman idan ya tuna abubuwan da suka faru a wunin yau din. Gaba ɗaya dukkan wata matsala tasa ta warware cikin ikon Allah. Abin da ya rage masa a rayuwa yanzu kawai shine yadda zai yi Jawahir ya ɓadda mummunan labari a kanta. Don ko a shari'ar gidan masu taɓin hankali a ɗazu da safe aka ƙare ta. Kyauro da sauran mutum uku da suka taimaka masa wajen ajiyar mamma na waɗannan shekarun an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Sake murmusawa ya yi da ya tuna yadda Hajiya Ƙarama Ta tubure haƙiƙan da gaskiya aka baro mamma sashen Daddy. Duk da ita ma tuburewar ta soyi, sai dai rigimar Hafsatun tata ta fi tata rigima. A yau komai ya kawo ƙarshe, ya tabbata Kaltum ta zama tasa, wanda ya kamata su sani sun riga sun sani, sun karɓa, sun lamunce masa. Iya wannan kaɗai idan ya tuna yana sanya shi nishaɗi. Da fari tausayin Kaltum ya fara, bai sani ba so ashe yana farawa daga tausayi. Ya fara santa ne ba tare da ya san santa yake ba, ya aza cewa tausayinta da tausayin rayuwar da suke ciki yake yi da kuma sabo da suka yi da ɗan uwanta Bilal. Ja da baya yayi, hakanan ya ji a daren nan gangar jikinsa tana buƙatar jin ɗuminta, sai ya buɗe ma'ajiyar kayansa wadda ta ci cupboard guda, ya lalubo wasu pajamas farare kal masu buɗaɗɗen ƙirji ya sanya, ya feshe jikinsa da lallausan turarensa na bacci, sannan ya zura wasu slippers na fata, ya ɗauki wayarsa ya baro sashen. A hankali ya tura ƙofar ɗakin nata, babu haske kwata-kwata sai ƙamshin da ke tashi, da alama ta jima da kwanciya, don lokacin da ya kunna fitilar wayar shi ya hange ta ne da ƙunƙune cikin bargo. Kyakkyawar fuskarta ta haska tarwai cikin milk ɗin duvet da ke ciki. Sai ya mai da ƙofar ya taka har zuwa bakin gadon. Da ƙaramin hasken ya yi amfani ya kalli fuskar ta son ran shi, murmushi kwance saman fuskar tasa saboda tunawa da wasu abubuwa da ya dinga yi a kanta wancan lokacin da ya fara ganinta cikin ƙauyensu. A yanzu sai yake ganin kamar ba ita ba, komai da ke tattare da ita ya canza. Jan bargon ya yi a hankali ya sauko zuwa saman cikinta, ta sake bayyana sosai cikin kayan bacci da suka kwanta fatarta, sai ya kasa daurewa, ya raba ta bayanta ya kwanta a jikinta tare da sake jawo ta cikin jikinsa sosai yana sauke numfashi. Abin da ya farkar da ita kenan a tsorace. Shh, mijinki ne, keep calm. Sai ta shiru tana sauraron bugun zuciyarsa da ke fita da sauri da sauri. A hankali ya zura hannuwansa saman fatar cikinta ta ƙasar rigarta ya fara yawo da shi. Abin da ya so tafiya da numfashinta kenan ya kuma ƙara bugun zuciyarsa. Sai ta riƙe hannun nasa jin yana son zarcewa zuwa sama bayan ta tabbatar babu bra a jikinta. Da ya gota kuwa ta san komai zai ji shi. Cikin kasala girgiza kansa, "No, ɗan kaɗan please, ni ma na ɗana, kar ki hana ni. Na fa yi ƙoƙari, ba wani abu bane mai yawa, please." Ga tsoro ga kunya, sai dai cikin wani salo da ke nuna ƙwarewa a iya tafiyar da tattausar soyayya mai narkar da zukata, ya dinga karantar da ita wasu darussa masu wuyar mantawa, ya kai ta duniyoyi da babu komai cikinsu face zallar farin ciki da masoya yake tsintan kansu cikinsu. Sun yi musayar kalamai yadda ya fallasa asirin zuciyarsa a gare ta, hakan bai ƙyale ta ba, ita ma sai ta fidda masa dukkan wani sirrin da ke ranta. Ya ji ta a jiki da zuciyarsa sosai a ranar, da ƙyar ya iya ƙyale ta, bai zarme ba zuwa next level ba, sai dai kuma ya ƙare da ciwon mara sosai wanda bai sake shi ba sai gab da asuba. Tun da ya fito daga wanka yake son sa haɗa ido, amma ta ƙi saboda wani nauyinsa da ya ɗora mata. Ya kai ta makarantar da bata taɓa leƙawa ba, sai dai ta samu tarin karatu da ilimi, ya kuma sake loda mata soyayyarsa ninkin ba ninkin. Allah Allah take kawai ya fice daga ɗakin, kada wani cikin jama'ar gidan ya gan shi ya gane a nan ya kwana. Amma sai ta lura shi kam ko a jikinsa, sabgarsa yake hankalinsa kwance. "Ki ɗaura alwala mai sallah," ya faɗa yana shimfiɗa abin sallah tare da cije dariyarsa saboda yana son ya ga ƙarshen pretending ɗinta. Baki ta ɗan turo gaba, ta tsammaci zai fita ne ya barta saboda maganar Allah tana kunya ya ga ta yi wanka a gabansa. Ɗaga kai yayi yana dubanta, sai ta maza ta rintsi idanunta, ya saki lallausan murmushin nan nasa, sai ya miƙe daga sunkuyen da ya yi ya soma takawa zuwa inda take zaune. Ta naɗe dukkan jikinta da duvet saboda yadda ya yamutsa gaba ɗaya kayanta. Ɗan zabura ta san ta ji shi gab da ita, a dole ta juyo ta fuskance shi. Gashinta da ya gama yamutsewa ta rufe fiye da rabin fuskarta. "Don Allah zan tashi, amma ka je. Mummafa?" Murmushi ya sake, tana ƙara yi masa kyau. Sai ya kai hannunsa a hankali yana janye gashin nata zuwa baya. Hakan ya baiwa fuskarta damar bayyana sosai. Ya kai idanunsa kan lips ɗinta waɗanda suka ɗanyi ja. Ya san kuma hakan za ta faru saboda ya tsotse su son ransa. "Mamma na wajen Daddy nan ta kwana, so kada ki wani damu, ya kamata ki cire wannan kunyar kwata-kwata idan kina tare da ni. Ni mijinki ne kamar yadda kike matata. Halal muke ga juna.
Amma ban sani ba ko sani da kaina na ƙarasa cire miki ita gaba ɗaya a wuce wajen ne. Yi maganar yana sake matsota, abinda ya sa ta ja baya da sauri ba shiri ta sauko daga kan gadon sai ban ɗaki. Bin bayan ta yi da kallo kamar wani zautacce, sai kuma murmushi ya subuce masa. Ya sa hannu saman kansa yana shafa sumarsa, idanunsa a lumshe, yana tuna daren jiya, yana kuma jin yadda alwalarsa ke karyewa, sai ya ɗaura sabuwa kenan. Tun bayan fitarsa ya bar ta kwance cikin bargo, bacci ya ƙaurace wa idanunta, kamar yadda murmushi ya ƙi barin fuskarta. A shaka soyayyar miji da mata take da daɗi da kuma garɗi. Duk inda ta juya a kan faɗin gadon ƙamshinsa ke tashi. Ta rasa da wani irin mayan turare yake amfani. Ya tafi ya bar mata ƙamshinsa, ta san kuma shi ne zai hana ta sakewa. Ajiyan ya dasa mata abubuwa masu matuƙar ƙarfi cikin zuciyarta, sai dai wasu guraren a jikinta raɗaɗi suke mata saboda saƙonnin da ta karɓa masu zafin gaske daga wajen sarakin. Ashe a baya yadda take jinsa a ranta wasa ne farin girki, in ji Hausawa. Gyara kwanciyarta ta sake yi a karo na barkatai, sai dai saukar sautin kuka daga can waje ya sanya ta tsayuwa cak kafin ta samu kanta tana durowa daga gadon ba tare da ta shirya ba. Bata tsaya neman ɗan kwali ko hijabi ba, daga ita sai doguwar rigar atamfa da sarakin ne ya zaɓo mata ita kafin ya fita ta yi waje, saboda muryar Jawahir take ji. Kafin ta isa har Samir, Hajiya Karama da Mamma sun riga ta isa wajen, sai security su biyu da ke tsaye a can bakin ƙofa, daga gefe kuma Yadikwa ce da Amiru. Mamma da Hajiya Karama ke riƙe Jawahir ɗin, wani irin kuka take mai ban tausayi, tana sulalewa ƙasa suna ɗago ta. Jiki da ƙafafuwan Kaltum suka yi sanyi, hawaye ya ɓalle mata. Bisa dukkan alamu labari ya je kunnensu, dama kuma zancen duniya baya ɓuya, duk kuwa yadda ka kai ga son ɓoye shi. Sai ta kasa tsayuwa, ta nufi Jawahir ɗin da hanzari, tana ganin ta ita ma ta nufo ta, suka rungume juna suka sake sakin sabon ku.
Samir ne ya ƙaraso wajen a hankali ya raba su, sannan ya kama hannun Kaltum. Zai kama na Jawahir ya tuna a yanzu haramun ne aikata hakan. Sai ya yi wa Hajiya Ƙarama alama da ido ta kamo Jawahir ɗin, suka nufi falon gidan gaba ɗaya, banda securities da suka ci gaba da kula da gidan. Sun jima zaune cikin falon wanda yake shiru, baka jin sautin komai sai na kukan Jawahir. Babu wanda ya hana ta kuka kamar yadda babu wanda ya hana ta faɗar dukkan abin da ke ranta. Kalamai ne da suka sanya kowa kuka a wajen sosai, har da Daɗi da ya fito daga baya. Ashe ni ɗin ba kowa ba ce face wulaƙantacciya wadda ta fito ta ƙazamar hanya. Ashe ba ni da wani cikakken asali. Ashe ni da Najuwa ba mahaifinmu ɗaya ba. Ashe ya Saraki ba mu haɗa alaƙar komai da shi ba. Me yasa Momi bata tsaya ta haife mu wajen nagartaccen mutum irin Daɗi ba? Me yasa ta yi wa Allah shishigi bata tsaya mun fito ta tsatsan Daɗi ba? Ta yi gaggawa ta je ta haifo mu daga wani tsatso na daban. A yanzu a ce har bushewar zuciyar ya Najuwa ya kai ta cakawa mahaifiyar ta wuƙa. Wannan wani irin bala'i ne. Sosai tausayinta ya cika zuciyar Mamma. Ta matsa kusa da ita, ta rungume ta sosai cikin jikinta, tana ba ta kalamai na ban haƙuri da yarda da ƙaddara. Ni ɗin ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki, dadinku kuma har abada dadinki ne, babu mai canza miki wannan. Cike da mamaki ta ɗaga kai daga jikin Mamma ɗin ta dube ta. Yanzu bayan dukkan abin da Mommy ta yi miki har za ku iya ci gaba da riƙe ni? Murmushi Mamma ta yi, tausayin yarinyar na sake ratsa ta, saboda ta tabbatar nagartacciya ce saboda yadda kowa ke yabanta tare da kaffa kaffar kada ta ji al'amarin. Kwarai kuwa ke ɗin ɗiyar mu ce halak malak. Sai ta sake fashewa da kuka, wanda daga baya ta sassauta saboda kalaman ban baki da ta dinga samu daga wajen kowa. Kukanta ya koma ajiyar zuciya. A sannan Samir ya miƙa hannunsa ya matsa hannuwan Kaltum, ta ɗan dube shi kaɗan. Ƙasa ƙasa ya ce da ita, ya isa, kukan ya isa haka, ki adana shi, kada ki rasa na first night. Kamar ƙasa ta tsage ta shige haka ta je. Ido suka haɗa da Amiru, sai ya sakar masa wani kallon tsokana. Ɗauke kansa ya bayan ya maida masa da harara. Idan kina fitowa irin haka, zuciyata za ta iya bugawa. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi, sai ya ware mata idanunsa sosai yana gyaɗa kai alamun tabbatar mata. You have no idea how much I love you, but the time will reveal. Je ki nemo hijabi. Abin da ya sanya ta miƙewa a kunyace zuwa ɗaki, sai ya dubi Jawahir. Auta bi ta kuje, kar ki sake kuka, ki ɗauka kamar komai bai taɓa faruwa ba. To, ta amsa a matuƙar karye. Promise, ya sake cewa da ita.
Sai ta gyaɗa kai tana ƙoƙarin maida ƙwallarta. Fuska ya ɗan ɓata. "No, ki buɗe baki ki amsa mu." Murmushi ne ya to mata mai haɗe da hawaye. Har yanzu da gaske yana nan a matsayin yaya sarakinta, babu abin da ya canza. "Yes yaya," ta amsa masa da yanayin da a can baya take amsa masa, abin da ya taɓa zukatansu gaba ɗaya. "Good girl," ya faɗa yana ƙoƙarin ɓoye rauninsa. Suka bi ta da kallo gaba ɗaya sannan take tafiya zuwa ɗakin Kaltum. A nutse ya faka motarsa a harabar asibitin, wanda suka ɗauko Jawahir da dukkansu suka yi amannar ta je ta ga mahaifiyarta. Shi da Kaltum ne zaune a gaban, yayin da Amiru da Jawahir ɗin suke baya. Sai da ya kashe motar sannan ya waiwaya yana dubanta. "Duk abin da ta aikata miki, mahaifiyarki ce. She need your respect. Sannan idan kika shiga kika zauna kina kuka, ki tabbatar ba zan sake barin ki zuwa ba. Understand?" Kai ta jinjina tana ɓoye ƙwallarta. "Okay," ya faɗa, abin da ya sa Amiru buɗe side ɗin shi ya fito, ita ma Jawahir ɗin. Caraf ya kama hannun Kaltum ita ma da ke ƙoƙarin buɗe nata side ɗin ya fita. Ya manne tafukan hannuwan nasu waje guda domin jikin kowannensu yana ratsa jikin ɗan uwansa. "Ina zaki, madam?" "Zan raka Jawahir." Wani rarki mata yayi tamkar ɗan yayi. "Haba madam, wannan wata dama ce fa, da mun koma gida shikenan za a sanya mana ido. Don na ji Hajiya Karama ɗazun ta fara wasu maganganu." Ƙasa ya da muryarsa. "Please, abin jiya za a ɗan san min na ƙara ɗanawa." Idanu ta fitar waje gaba ɗaya, amma ganin yadda ya tsare ta da nasa idanun masu tsananin kaifi sai ta sauke nata ƙasa. "A waje muke fa." Tana rufe baki ta ga motar ta suma duhu, sai ta ɗaga kai da sauri. Ashe danna maɗagar glass ɗin motar yayi gaba ɗaya, sai dai bai jima ba still ya tsare ta da idanuwa ne. Gilasan kuma suna yin sama har suka gama rufewa ruf. "Yanzu fa?" ya jefa mata tambayar yana sake jifanta da wani tsimamman kallo. Sai dai kafin ta kai ga bashi amsa, tuni ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Da zafi-zafi ya ji an knocking glass ɗin motar, ya zara jikinsa a galabaice yana duban wanda ke bugun glass ɗin. Amiru ne. Bai sauke ba sai da ya tabbatar ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ya gyara zaman rigar jikinsa, sannan ya ɗauki ruwan da ke ajiye kusa da su ya buɗe, ya kafa kai ya fara kwankwada. Zuwa sannan Amiru har ya ƙagauta. Ya zagayo ta gaban glass ɗin motar yana duban Samir, wanda bai yi koɗar ba sai da ya gama shan iya abin da zai iya, ya miƙa wa Kaltum sauran, sannan ya sauke glass ɗin. "Kai ma faɗin iska ne da alama inda ka samu waje. Ka fito, Momi na son ganin ka urgently. She is in serious condition. Da gaske nake. Jawahir ta kasa riƙe kukanta. Ni kaina na kasa controlling nata, please." Da sauri ya buɗe murfin motar ya fito, sannan ya zagaya ya buɗe wa Kaltum, ya riƙe ta sosai cikin hannunsa, suka fara takawa zuwa cikin asibitin. Ko me zai yi, zai yi ne saboda Jawahir, ba don Momi ba, don ko so ɗaya a rayuwarsa baya buƙatar sake ganin fuskarta indan ta shi ne. Duk wanda ya ga Momi ya san a gagara take, banda wursheƙan kuka babu abin da Jawahir ke yi. Shigowar Samir gaba ɗaya hankalin Momi ya karkata a kansa, sai dai duk yadda ta so buɗe baki ta yi masa magana abin ya gagara. 'Yan maganar sun tafi, kalamanta na duniya sun gama ƙarewa, sai Jawahir ta hau girgiza ta. "Momi, na yafe miki. Ga yaya Saraki, ki ce su yafe miki, ki faɗa musu." Gaba ɗaya jikinta ne ya sake cikin 'yan ƙananan daƙiƙu, ta ja wata ƙatuwar shakuwa mai ƙarfi, abin da ke alamtawa duk wanda ke ɗakin cikawarta. Bayan likitoci sun dudduba ta suka tabbatar musu da hakan. Kuka sosai Kaltum ita ma ta saki. Mutuwar Bilalinta ta zamar mata sabuwa, mikin da ke zuciyarta ya dawo sabo. Kama hannun Samir ya yi ya maida ta mota, ya zaunar da ita da Jawahir, ya bar Amiru ya kula da su, ya koma cikin asibitin, ya biya dukkan wani bil nata da na sauran jama'ar da ke cikin ɗakin, wanda dama ya saba hakan, kusan ɗabi'arsa ce, ba wai yayi ne kawai don ita kaɗai ba, yayi ne saboda Allah, yayi ne kuma saboda ranar gobe. Cike da farin ciki take haɗa kayanta cikin wani ƙawataccen akwati, duk da cewa tana ƙoƙarin danne farin cikin nata saboda ta yi wa Jawahir da ke zaune a gefen takara, wadda a jiya aka yi addu'ar bakwai na rasuwar Momi. Bayan shafa watanni masu tsawo da yawa, sai gashi a safiyar gobe za ta sauka garinsu na Ɗinya, za ta yi tozali da ummanta, za ta ga Habibanta, Yakumba Indo, Kawu Ado, Umma Suwaiba, sai kuma Lantana. Waɗannan kusan su ne mutanen take muradin gani kaf faɗin ƙauyen Ɗinya, masoyan da ba ta da tamkarsu.
Ji take a goban kamar za ta tafi Saudiya ne aikin hajji. Na yi mamakin yadda kika iya jarumta da ƙarfin hali, wadda ke da miji kamar ya Saraki, amma kika zauna a wancan lokacin. 'Yan mata na miki farautarsa. Ban san baki da wayo ba fa, sai da na san cewa yaya Saraki mijinki ne. Ta tsince dakushasshiyar muryar Jawahir na faɗa san take zage jakarta.
To masu sauraro, don jin ya wannan labarin zai ci gaba da kasancewa, sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.